Ya kiyaye irin wannan azkar din na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu abin da zai cutar da shi. Irin kinnafan da ake tsoron su, masu sace mutane su nemi kuɗin fansa, da irin 'yan fashi da sauransu, ko ka taso da daddare kana halin tsoro, manzon Allah ya ce duk wanda ya taso da daddare yana kuma halin tsoro da fargaban hanya, da zai hau abin hawansa ya ce: "Ya ardu rabbi wa rabbiki, a'udhu billahi min sharriki wa sharri ma fiki, a'udhu billahi min hayyatin wa aqrabin." Ko aka ce har ya iso gida babu abin da zai same shi na ban tsoro, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To duka da akwai irin nau'o'in addu'o'in da ake mun samu daga magabatanmu, sun ce ka zo shiga mota ka karanta "Alhamdulillahi allazi sakkara lana haza wa ma kunna". To duk wanda ya karanta wannan in ya hawa abin hawa kuma ya karanta Ayatul Kursiyyu, har ya sauka ba abin da zai same shi, har ya sauka ba abin da zai same shi lumi, sai dai idan kaddara ne da ta zo. Kaddaran kuma Allah Ubangiji yakan iya tunkuɗa kaddara. Duk da sun yi saɓani, sun ce to idan an ce kaddara, yaya Allah zai tunkuɗa kaddara? Idan abin da ya zo da zafi, sai Allah ya sassauta abin, Allah ya sausauta maka abin. Ko kamar da a yi hatsari ka kakkarye ka gutsitsire, ko ba haka ba? Shikenan kawai sai ka ɗan kuje, ka gane? Allah ya takaita maka abin, Allah ya hawwana maka al'amarin. An gane ko? Yawwa, da sauransu da sauransu. Wannan yana tabbatar da hadisin manzon Allah, hadisin Sayyidatuna Aisha da ta ce kana Rasulullahi yazkurullaha fi jami'i ahayinihi. Ko da yaushe yana zikiri, a tafe yana zikiri, a zaune yana zikiri, a kwance yana zikiri, a kowane hali. Ba wani halin da manzon Allah yake rafkana. Shi yasa Ibnu Ata'illahi Sakandari ya ce ka ambaci Allah, wato kar ka ce ba za ka ambaci Allah ba sabila da kana cikin halin rafkanuwa. Kana cikin halin rafkanuwa ka ce a'a, barin bari sai na samu tamamul hudur, na hadarto da Ubangiji a zuciya na, sai na ambaci Allah. Ya ce kar ka yi haka, Allah ya kusata. Kana cikin halin rafkanuwan, a ɗan wani lokaci kawai sai ka samu huduri ka shiga gurin Allah. An fahimta ko? Allah ya kusanta ya jawo ka daga halin gafla zuwa halin huduri, daga halin huduri zuwa halin wusuli. Ma'ana ka ji ka zo da Ubangiji cikin zuciyanka. Ma'ana akwai lokacin da zaka na istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, kana ta tunanin kasuwanka, ga kasuwanka a gaban ka nan, kwastoma ya zo shigewa, ya zo mana, zo mana, zo mana, kana ta istighfari ka ma aje. Kaga a lokacin baka hadarto da Allah a zuciyanka ba. To kar ka ce ba za ka yi istighfari ko zikiri ba sai ka hadarto, ka wajabta ma kanka. A'a, a koda yaushe ka ambaci Allah kawai. Kawai akwai dan wani lokaci, sa'a, wata lahza wanda kawai kana ce astaghfirullah, to a lokacin kuma Allah zai kawo ka, sai a maka kashafi, waridi ya sauka a zuciyanka, ka samu abin da ake samu. Ya fi istighfarin ka dubu, ya fi abubuwan da ka daɗe kana yi, sabila da ka yi istighfari da huduri tare da Allah.